To rahoto dai da ɗumi-ɗuminsa kan yadda take wakana a can babban birnin tarayyar Abuja kan zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a wannan sati, yayin da ake kan harhaɗa sakamakon. Sai ga hatsaniya ta ɓarke tsakanin tsagin 'yan adawa da kuma INEC, inda suke tuhumar INEC da cewar ta yi alkawari kuma ta saɓa bisa yadda ta ce za ta dinga ɗora sakamakon a shafin intanet kafin a zo ga sanarwa. Sai ga Dino Melaye ya tada hatsaniya a gurin. Haka zalika ana wannan sai ga jam'iyyar Labour Party ta kawo wani gagarumin ƙuri'u daga jihar Enugu, inda ta yi wa kowa da kowa kayin ban mamaki. Mai sauraro, ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron cikakken rahoton. Amma kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Ga cikakken rahoton, ka biyo mu a sannu a hankali domin saurara yanda ta kamata. Zaɓen shugaban ƙasa na jihar Enugu. Hukumar zaɓen Najeriya a jihar Enugu ta sanar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa a zauren tattara sakamakon da ke Abuja. Ga sakamakon dai kamar haka. Jam'iyyar APC ta sami 4,772, yayin da Labour Party ta sami 428,640, yayin da jam'iyyar NNPP ta sami 1,808, yayin da PDP ta sami 15,749. Sakamakon dai yana bayyana cewar ɗan takarar jam'iyyar Labour Party, wato Peter Obi, shi ya yi wa kowa da kowa dukan tsiya da ƙuri'u 428,640, inda ya mamaye kowa da kowa. Atiku Abubakar, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da Bola Tinubu sai dai haƙuri dai a jihar Enugu. Ana haka kuma sai ga haka bayan hatsaniya ta ɓarke tsakanin Dino Melaye da INEC, yanda yake zargin INEC ɗin da rashin cika ƙa'idar yanda ya kamata, kamar yadda ta ce za ta dinga ɗorawa a shafinta, amma sai ga shi ta ƙi. Ƙananan jam'iyyu sun ce sun gamsu da yadda INEC ke karɓar sakamakon zaɓen. Wasu ƙananan jam'iyyun siyasa a Najeriya sun ce sun gamsu da yadda hukumar INEC take gabatar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da ke gudana a zauren tattara sakamakon zaɓen, kamar yadda rahoto yake zuwar mana. Tuni dai wasu jam'iyyu, ciki har da manyan jam'iyyun adawa wato PDP da Labour Party, suka fice daga zauren bayan da suka yi ƙorafin cewa INEC ba ta ɗora sakamakon zaɓen a shafinta na intanet ba. Ƙananan jam'iyyun sun bayyana matsayarsu ne a matsayin martani kan ficewa da manya-manyan jam'iyyun hamayya PDP da Labour Party da wasu jam'iyyun suka yi daga zauren da ake karɓar sakamakon zaɓen shugaban ƙasa a birnin Abuja. Jam'iyyun da suka fice sun nuna rashin gamsuwa da yadda INEC ke karɓar sakamakon daga jihohi. Sun nemi lallai INEC ta tabbatar an sanya sakamakon zaɓen a shafin intanet na hukumar zaɓen kamar yadda INEC ɗin ta alƙawarta yin tun a farko. Wakilan ƙananan jam'iyyun sun tashi ɗaya bayan ɗaya a daga zauren cibiyar tattara sakamakon, inda suka nesanta kansu daga ficewar jam'iyyun na hamayya. Wasu daga cikin jam'iyyun da suka ce suna tare da INEC sun haɗa da jam'iyyar PRP da APP da BP da NRM da YPP da AAC da kuma jam'iyyar AA da AP da kuma jam'iyyar NNPP ta Rabiu Musa Kwankwaso. Ita ma jam'iyyar APC mai mulki, wacce take kawo yanzu ita ce a kan gaba a sakamakon da INEC ta ke karɓa, ta ce ta gamsu da yadda hukumar zaɓen ke karɓar sakamakon zaɓen shugaban ƙasar a cikin babban ofishin tarayyar da ke Abuja.
To mai sauraro, kaɗan daga cikin rahoton da ke zuwan mana kenan. Ku ci gaba da kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Sabuwar Duniya TV, inda take kawo muku sahihan labarai. Mun gode da kasancewarku a wannan tasha tamu mai albarka. Bisalam, Allah Ubangiji ya zaɓa mana shugaba na gari nagartacce wanda zai inganta rayuwarmu duniyan nan baki ɗaya. Mun gode, a huta lafiya.